Masu sauraro, barkanmu da kuma sanin da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, Man of the World, namijin duniya, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miman na duba wata abaya, Rahama ta zungure ta ce, "Sis, albishirinki." Cikin farin ciki Mima ta ce, "Goro fari tas da shi, my sister. Me ya faru?" A zuciyarta ta ce, "Allah ya sa dai ya Abdallah ne ya ce mata yana so na." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Ko ɗaya, ko dai yayi Abdallah ne ya faɗa miki wani abun a kaina?" Girgiza kai Rahama ta yi haɗe da cewa, "Ko ɗaya, kalli can ki gane wa idanunki abin da muka daɗe muna son gani. Ya Abdallah ne, ya Abdallah ya yi yau. Yau wace rana ce? Dole mu aje ta a record. To bari in gani in gani." Ɗago idanun nan da Mima za ta yi, ta yi tozali da hannun Abdallah a cikin na Intisar suna shigowa. Intisar ta wani langwaɓe jikinta kafaɗar Abdallah. Ba ta ji wani zazzafan hawaye sun zubo mata daga idanunta, zuciyarta kamar ta fashe dan haushi. Lokaci ɗaya ta ji wani abu kamar mashi ya ciki zuciyarta, kamar mashi. Ta dafe ƙahon zuciyarta, nan da nan ta ji wani irin jiri na niyyar ɗebarta, kamar za ta faɗi. Da ƙyar ta taushi zuciyarta ta saitu don kar a gano ta. Jin wani irin mugun haushin Rahama da ta nuna mata su Rahama ko ganin Mima ta yi shiru ne ya sa ta ce wa sister, "Me zaki ce game da wannan best couple ɗin?" Ƙaƙalo guntun murmushi Mima ta yi wadda iyakacin fatar baki ta ce, "Ba abin da zan ce da su sai dai Allah ya sanya alkhairi ya ba su zuri'a ta gari." "Amin dai, amin dai sister, mu ma Allah ya nuna mana namu lokacin, amin." Cije leɓen ƙasa Mima ta yi, a zuciyarta ko cewa take, "Lalle ma wannan tsinanniyar yarinyar dole na yi maganin ki, 'yar iska kawai. Dole ta raina kanta wallahi, domin sai na raba ta da ɗan uwa dan sai na raba ta da ɗan uwanta da take taƙama da shi, sai sun zama abin kwatance. Ta bi tsinanniyar da take nuna min, tsinanniya mai shegen idanu kamar za su faɗo waje." Tana wannan zancen zuci har su namijin duniya sai ƙaraso inda suke. Kamo hannun Rahama yayi ya haɗa da na Intisar ya ce, "Sweetheart, ga amanar baby na nan, ku je ta zaɓi duk abin da take so. Sauran kuma ku yi mata wani abu da bai kamata ba, kuma ban ce ko kuɗa ku bari ya taɓa ta ba. My 100% sure ɗina ce, my 100% sure ɗina, ehem, a bi min ita a hankali ko baby na." Ya ƙarasa da nata yana mai kashe wa Intisar ido ɗaya. Shagwaɓe fuska Intisar ta yi kamar gaske ta ce, "Eh, his nisful hayat ɗina, ka kular min da kanka sosai saboda jahilan 'yan matan zamani masu cusu ba ƙwarjini suna nan suna kawo maka, suna nan suna yawo kamar jamfa a Jos, so suke kawai a taya su ba da kai bori ya hau." Ɗan jan kumatunta namijin duniya yayi kamar gaske ta saki wani irin ƙayataccen murmushi tare da cewa, "Sha kurumin ki tawan, ni da mace, ni ina da mace kamar ki, me zan yi da wasu mata? Ni fa sauran mata har bari ki ji in faɗa miki, kallon maza nake musu saboda mutum mai mace kamar ki me zai da matan waje? Yi tafiyar ki baby na, baki da wata matsala da ni domin kin riga da kin gaje ko ina a cikin zuciyar namijin duniya sai yadda kika yi da shi. Ni ma haka baby na." Bye. Tafi Rahama ta shiga yi tare da cewa, "Allah dai ya biya Romeo da kuma Juliet. Daman an ce miskili bai iya soyayya ba, yau kam na gaskata." Irin musayar zazzafan kalamai haka. Haɗa rai namijin duniya ya lokaci ɗaya ya ce, "Ba za ki kama hannunta ku tafi ba, ku tafi ba? Ina ita wannan yarinyar take?" Juyawar da Rahama za ta yi magana wayan ba Mima ba labarinta. Dube-dube suka shiga yi amma ko alamar ta. Zaro idon Rahama ta yi da niyyar yin magana ya dakatar da ita da hannu cewa, "Ku tafi ku yi sayayyar ku cikin kwanciyar hankali, ai Mima ba za ta ɓace ba." To nan suka tafi suka bar shi yayin da ya zuba musu idanu kamar wadda ke ƙoƙarin gano wani abun har suka ɓace. Sosai take kuka tana dialing lambar mominta, sai da ta kira sau biyu sai a na ukun ne ta ɗauka tare da cewa, "An yi siyayya ya aka yi, 'yan siyayya aka yi ne?" Fashewa ta ƙara yi da wasu sabon kuka. Cikin kuka take cewa, "Mommy, zuciyata za ta buga. Mommy, ba ki ga yadda yake yi wa wannan Ƙasƙantacciyar yarinyar ba kamar ba shine mai basar da mutanen nan ba sai Momi. Sai wani ririta ta yake yi kamar wani ƙwai. Anya ko yarinyar nan ba bita da zai suka yi ba bita da suka yi wa namijin duniya ba kuwa? Momi, kin ga wani irin kallon so da yake jifanta da shi? Na shiga uku Momi na. Wannan ƙasƙantacciyar yarinyar sai sakar min magana take yi. Wallahi Momi, idan ban ga bayan wannan yarinyar ba, hankali na ba zai dawo gare ni ba. Dole ta baƙunci lahira. Ta ƙarasa zancenta tana mai ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka. Lallashinta Momi ta shiga yi da ƙyar ta yi shiru ta ce, "Yanzu abin da nake so da ke, ki je ki neme su, kar ki nuna musu komai. Idan kin dawo ma san yadda za mu ɓullo wa wannan al'amarin. Yanzu bara in kira Hajiya Zaituna in warware mata komai." To, nan suka yi sallama, ta kashe wayarta daga wuri ta kashe wayarta ta nufi gurin su. Intisar na cikin ɗago wata abaya Mima ta ƙaraso inda suke a yaƙune ta ce, "Sister, kar ki ɗauki wannan abayar, bata yi zubi da mu ɗiyoyin manya ba, ta fi zubi da 'ya'yan Malam Shehu waɗanda talauci ya yi musu katutu." Sosai ran Intisar kai ƙololuwar ɓaci, ta rasa me za ta ce wa Mima, ko cin mutuncin da uwar gurama ke musu bai kai wannan ba. Ta tsame hannunta tsaf, ta ƙi ɗaukan komai saboda tsananin ɓacin rai. Nan Rahama ta yi da ita su ci gaba da siyayya, ta ƙi ɗaukan komai, ta fice da gudunta tana kuka. Cikin takaici Rahama ta ce, "Sis, baki kyauta ba gaskiya. Bai kamata ki yi wa mutum, bai kamata ki yi wa anti haka ba. Ko ba komai dole ta ji babu daɗi." A hasale Mima ta ce, "Wai ni abin kika ji na ce da ita da zaki wani ce min wani abu? Ban san munafurci wallahi." Nan Rahama ta fita ta tafi, binta Mima ta yi da wata uwar harara. Zaune suka same shi yana operating ɗin phone ɗinsa a hankali kwance. Rahama na zuwa ta ce, "Yaya, ‘'yar amanar ka ta ƙi ɗaukar komai." Ta fice da gudu tana kuka. "What? Kuma wani abun kuka yi mata?" Saurin haɗa ido suka yi da Mima ta ce, "Ba abin da muka yi mata, sai dai ban san ko Mima ta yi mata wani abun ba oho." Mai da sexy eye ɗinsa ya yi gurin Mima, lokaci ɗaya ta riririce, murya na rawa ta ce, "Ni ma ba abin da na yi mata." Sauke da wasu ajiyar zuciya Abdallah ya yi yayin da wadda ta sa su Mima kallon shi, ya dafe goshin shi haɗe da cewa, "Ya Allah, yau ni na rasa wace irin rigima baby ta tashi da shi da ita, dan tun safe take wannan rigimar, na rasa me ke damunta. Well, ko kun gama siyayyar taku ne?" Sosai ran Mima ya ɓaci da zancen namijin duniya, amma da yake yar bariki ce sai ta ce, "A'a, ba mu gama ba, ku je ku ci gaba da siyayyar ku, bara in je wurinta." "Okay." Murmushin gefen baki namiji yayi domin ya san ya gama kai Mima ƙarshe a tafiyar nan tasu. Ɗaurewa kawai take yi. Ya wuce ya nufi su ya wuce ya tafi, su ma suka wuce, yayin da kowanne cikin su yake jin haushin ɗan uwansa. A tsaye ya same ta ta juya baya tana share hawayenta. Kama hannunta yayi ba zato saurin ƙara goge hawayenta tayi, ya ja ta suka rinƙa tafiya, bai dire ta ko ina ba sai wurin tsala-tsalan abaya 'yan ubansu. Cikin husky voice ɗinsa ta ji ya ce, "Malama, ki zaɓa idan zaki zaɓa, bana son wasting time." Shiru ta yi kamar ma bata san me yake ce mata ba, sai ma hawaye suka sake shiga sintiri akan kumatunta. Ganin bata da niyyar yin abin da ya sa ta ne ya sa shi jidar kayan ba ƙaƙƙautawa, ya ja ta nan ya ja ta can, ya dinga jidar mata komai har inna waina, ba abin da bai jida ba. Wani mahaukaci wani kamar wani mahaukaci duk wannan abun da yake yi, hannunta na cikin nasa. Nan ya ba da ATM ɗinsa aka ɗebi kuɗin aka zuba a boot ɗin motarsa. Har Mima ta tafi za ta buɗe gefe, mai zaman banza ya wurga mata wani irin kallo wadda sai da hantar cikinta ta matsa. Ya buɗe Intisar da kansa ta shiga, ya mayar ya rufe. Dole ta shiga gidan baya, ya ja su suka tafi. Washe gari da asubar fari ta tashi. Tunda ta idar da sallar asuba'i ta yi azkar, tana kammalawa ta shiga rera karatun Alkur'ani mai girma, sai da ta yi izufi 2 sannan ta ajiye, ta shiga jero addu'o'i ta shafa, sannan ta maida Alkur'ani inda ta ɗauko shi, ta nufi ƙofa da niyyar tafiya, sai kuma ta juya ta nufi wurin gadon su, ta ɗan buga.
Filon da Rahama ke kai haɗe da cewa, "Sister, ki tashi ki yi sallah, lokaci yayi." Buɗe idanun Rahama ta yi tare da cewa, "Oh, bara na tashi, ba dai har kin yi sallah ba?" "Eh, na yi." Zaro ido waje ta yi tare da yin saurin sauka daga kan gadon tana cewa, "Bara to ni ma na yi maza maza na kai tawa in biyo ki kicin ɗin." "To, sai kin taho ɗin, bara in je so nake yi yau mu hutar da Haire ta huta da wanke wanke da huta da wanke kayan da muka ɓata kawai. To, sai na dawo." Nan ta shiga toilet, ita kuma ta fita. Tana sauka ta shiga store ta ɗebo doya da za ta yi amfani da ita, ta fere, ta wanke, ta ɗaura a gas, ta zuba gishiri, sannan ta ɗauko egg ɗin da za ta farfasa su, ta zuba spice ɗinta, ta yanka albasa, ta shiga kaɗa ƙwan. Bayan ta kammala ta ɗauko frying pan ta zuba mai, ta sauke doyar, ta tace, ta maida frying pan ɗin, ta zuba mai, yana yin zafi ta shiga soya doyar. Bata yi wani daɗe ba ta kammala, ta buɗe loka ta ɗauko wasu tsadaddun warmer masu colour ɗin golden, ta zuba doyar, ta mayar ta rufe, ta ɗauko napkin ta goge su tas, ta ɗauko tas ta ɗauka kenan ta juya Rahama ta shigo. Saurin ansar warmer ɗin hannunta ta yi tare da cewa, "Sannu da aiki anty, na barki kina ta jira na, ina zuwa toilet na hau kan pit kenan zan yi fitsari, me zan gani sai period ɗina ya zo, shine fa kawai na zarce da wanka baki ɗaya, sorry my aunty." Ta ƙarasa zancenta tana fita ban dan kai warmer ɗin da ke hannunta. Murmushi Intisar ta yi tare da cewa, "Ba komai sister, bara ni in maida ruwan kunu gyaɗa." "To la anty, ashe babban abin da namijinki yake so zaki mana kenan." A zuciyarta ta ce ko cewa yayi, a zuciyarta cewa ta yi ba sai in zai sha ba, ba sai in zai sha ma tukunna, ai ko ya sha ai ba don shi na yi ba, don Ammi na yi. Ina ruwana ko sha, ina ruwana ya sha ko kar ya sha. Nan suka ci gaba da aikin su sai da suka yi abincika da yawa suka shirya su tsaf akan dining table suka tafi suka shirya wasu. Ƙarfe 10:30 daidai, fuskar nan kamar kullum a haɗe take, tafiya yake yi cikin takun zaratan mazaje masu ji da ajin, masu ji da class, har ya isa part ɗin Abi. Yana isa yayi knocking. Abi da ke zaune akan dining ne ya bi shi da ya bashi izinin shiga. Nan ya buɗe ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama ƙasa ƙasa, domin idan ba sa kunne kai ba, ba za ka san ma yayi ba. Ƙarasawa ya dan dining ɗin cikin ladabi, ya ɗau ya duƙa tare da cewa, "Abi, barka da asuba'i, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau son, ya jikin naka? Me ke miƙe ka zauna mu ci abinci." "Na ji sauƙi." Nan ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin yayi serving ɗin kansa. Yana kai loma ɗaya ya lumshe idanunsa saboda ba ƙaramin daɗi kunun gyaɗan ya yi masa ba. Nan ya shiga sha yana tsikarar doya sai da ya ci sosai sannan ya tura plate ɗin, ya zari tissue ya goge bakinsa, ya yi gyaran murya haɗe da cewa, "Dama Abi, jibi idan Allah ya kai mu za mu tafi Spain ɗin nan. Ɗazu su Ahmad suke sanar da ni, shine nace bara in sanar da kai mu ji yadda za a yi." "Masha Allah, Allah ya ba da sa'a, ya ba da sa'a. Kai da wa za ku tafi?" "Ni kaɗai ne da sai da su Ahmad da matansu." Haɗa Abi yayi lokaci ɗaya tare da cewa, "To kai wa za ka bar wa taka matar?" Murmushi gefen baki yayi ba tare da Abi ya lura ba, a zuciyarsa ya ce, "An zo wurin, yarinya, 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 baki ga komai ba, yanzu zaki san wadda kike taɓo." A fili kuwa sosa iyaye kamar da gaske, alamar wai shi mai kunya, ya ce, "Ai Abi, gani na yi kamar tafi son zama da Ammi, shi yasa ni kuma bana so na takura 'yar amanar ka." Sauke numfashi Abi yayi domin da ya ɗauka namijin duniya aibata Intisar zai yi, sai ya ji saɓanin haka. Ƙara faɗaɗa murmushin shi ya tare da cewa, "Banda abinka mai sunan manya, ya za a yi ka bar ta a nan bayan ka san gasar nan dole sai mutum yana da aure zai yi? Ka ɗauki matarka ku tafi, Allah ya dawo da ku lafiya, da ka kula da ita sosai. Duk da na san ban da haufi a kanka, amma duk da haka ina son ka riƙe Aishatu amana. Idan ka wulaƙanta ta, tamkar ni ka wulaƙanta. Insha Allahu ba za ka yi da na sanin auren nan.
Auren nan ba. Godiya nake Abi, Allah ya ƙara girma, amin. Insha Allahu zan riƙe ta amana. Yauwa, sannan zuwa gobe ka shirya ka ɗauke ta ku je ta yi wa gidansu sallama. To Allah ya kai mu, ni zan wuce. To Allah ya yi muku albarka, Allah kuma ya baku zuri'a ɗayyiba, amin ya Allah. Nan ya wuce ya tafi yana mai jin wani irin farin ciki na lulluɓe shi, ya fita ɓangaren sa ya nufa direct ya wuce toilet ɗinsa.